Da yawa 'yan wannan makaranta tamu mai albarka da suke kuka na cewan yanayi dai bashi kaza kaza kaza. To abinda kullum nake ba mu shawari masu bin wannan channel namu, na farko su yi ƙoƙari abubuwan da muke faɗa na sharuɗɗa suna cikawa. Ma'ana dai kai ƙoƙari ka zama kana cikin wannan channel namu na WhatsApp. Wanda suke ciki su sun san yadda abin yake. Wannan channel ɗin namu na WhatsApp ai ƙoƙari a zama ciki. Insha Allah tabaraka wa ta'ala ana samun sanarwa da hanyoyin samu na cikin sauƙi, da in ina nan da in bana nan duk su na ciki suna sani. Saboda haka baka ciki za ka yi ta nema na ka kasa samu na. Sannan wato mutum ya dinga ƙoƙari da Allah, in ka ga wasu bidiyoyi to kai ƙoƙari ka ɗau ayyukan ka buga, sai in kana da wani ƙarin haske ne kana neman ƙarin haske. Amma ka ga bidiyoyi na addu'o'i da abubuwa kuma baka yi ko ɗaya ba, kuma ka kirawo ka faɗi irin matsalar da tuni an riga an babba da ayyuka a kanta kuma mutane sun yi, in ka bi comment section za ka ga mutane suna godiya, sun yi aiki sun ga kaza, sun yi aiki sun ga kaza. Kai kuma baka yi ba kuma ka kirawo ni ka ce da Allah in baka addu'ar biyan bashi, in baka addu'ar samun jari, samun gida, wanda mun shekara guda muna ba da ayyuka kuma baka yi ko ɗaya ba kuma ka ce in zo in baka. Dan Allah gwanda ka zo ka duba ka ɗauka ka yi, in ka yi ko kuma in za ka yi ne ka ga wani abu ya shige maka duhu ka tambaya, na fi murna da haka. Wannan aiki ƴan uwa za ka samu kuɗi, za ka samu wadata, za ka samu ɗaukaka, kuma za ka yi suna. Za a ji labarinka inda ƙafarka bata je ba, labarinka zai je gun. Ƙafarka ma bata taka ta je gun ba, amma ana can ana hirarka, ana zantukanka, sunanka ya je gurin, labarinka ya je gurin, ana hiranka, ana yabanka, ana faɗan abubuwa na alkhairi, kuma kana samun alkhairai daga can, suna samu daga gare ka, kai ma kana samu. Wannan aikin in ka yi shi insha Allah tabaraka wa ta'ala ba makawa za ka samu wannan izinin Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan aiki na ya hayyu ya qayyum, ismullahi al'azam ne ya hayyu ya qayyum, kamar yadda shugabar mu na Aisha Allah ya ƙara mata yadda take faɗa cewa shine sunan da Asif ibn Barkhaya ya kira Allah da shi ya zo da gadon Balqis. A baya ga haka, shi wannan suna na ya hayyu ya qayyumu ana yin abubuwa iri daban-daban da shi na tasarifat. To wannan in kayi wannan aikin, abin nan da na faɗa bijaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka gani da idonka. Eh, zaka gani da idonka. Sunan ya hayyu ya qayyum yana kai sunan mutum inda ƙafarsa bata je ba. Eh, saboda ni yana daga cikin ayyukana na abu shi ya hayyu ya qayyum, ni na san haka. Yawwa. Saboda haka ka a manta a shiga channel ɗin nan namu na WhatsApp, ina faɗa link ɗin, link ne, ba ni nake shigar da mutane ba, mutane su gane da Allah. Ba lamba bace ba, kawai link ne za ka yi following, kamar dai yadda ake subscribing a YouTube, ake yin following a Facebook, ake yin following a TikTok, to shi ma kawai following za ka yi sai ka zama ciki. Kuma ni ban san kana ciki ba, wanda duk suke ciki ba su san kana ciki ba. Ni kaɗai nake iya sanin wanda nake da namban su, in sun shigo su ina sanin suna ciki. Amma ban da namban ka ma ban san kana ciki ba, ko wane ne kai. Dan haka ka azaci ko wani neman connection ake ko wani abu, wallahi ba wannan ba ne ba. Kawai ina so mutane su dinga samun sauƙin jin bayanai daga gare ni. Sirri ka ce a rubuto maka ko ai waye, to ta nan sai a sa kowa ma sai ya gani. Sannan kai maimakon a rubuta wa wannan, an jima ma wannan ya ce a rubuto mai addu'ar, an jima ma wannan ya ce masa a rubuto, to sai a tattara. Sannan in za a same ni a waya, in ba za a same ni ba, nan ma zai yi sauƙi mutane su sani. Ko zan yi wata tafiya ko zan yi wani abu da zan ce ba za a same ni a lokacin ba, maimakon ai ta kira a ji ba a same ni ba, kaga mutum ya san ba za a same ni ba. To ana yin ya hayyu ya qayyumu ne ƙafa 7,000. Zaka ɗau lazumin ta kwana 41 a jere, ba a fashi. Rantsuwa da Allah zaka samu alfarma, zaka samu daraja, zaka samu ɗaukaka, zaka samu suna a duniya. Sannan labarinka zai je inda ƙafarka bata je ba. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.